السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa ahlus sunna da ‘yan uwa musulmi na faɗin duniya gabaki ɗaya, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci karo na biyu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akwai abubuwa da suka yi yawo a kafafen sada zumunta bayan taro da ya wakana a nan garin Abuja, na wato taro na Rabita, haɗin gwiwa ga ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wanda Malam Al-Issa ya zo har nan Najeriya tare da shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau da sauran manyan maluma da Allah ya ba mu iko da mu almajirai muka halarci wannan taro. To bayan wannan taro, cikin hukuncin Allah sai ga wasu abubuwa na biyowa bayan. Mu ɗauki abu na farko wanda shi nake so in yi magana a kai, munasabar ganin Malam Kabiru Gombe tare da mai neman gwamna a jihar Gombe, Malam Isa Ali Pantami, da kuma Jamilu Gwamna, wanda sai na ga wasu daga cikin mutanen da muke kyautata musu zato da sunan suna tallan Malam Isa Ali Pantami, sai suke jefa maganganu cikin hikima da habaici na cewa Malam Kabiru Gombe na tare da Jamilu Gwamna ne. To abin da ba sani ba, na farko, wannan taro ba Malam Kabiru Gombe bane ya shirya. Ƙungiyar Rabita ce ta shirya haɗaka da ƙungiyar Izala. Waye shugaban ƙungiyar Izala? Sheikh Abdullahi Bala Lau. Wasu ma kai tsaye suke cewa Izala ce take goyon bayan Jamilu Gwamna akan Malam Isa Ali Pantami, wanda magana ce wannan da ba ta da asali, ba ta da tushe. Bayan da za a yi ƙungiya mai da'awa, ƙungiya mai faɗa da shirka da koyarwar tauhidi, ƙungiya mai koyarwar tauhidi, a ce ta ɗauki wani ɗan takara ba tare da ta auna su a wani ma'auni ba. Na rantse da girman Allah, yau ko sabon ɗan takara ne wanda bai taɓa jagoranci ba, bai da experience, wallahi a biyayyen da nake wa shugabanci na ƙungiya da kuma shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau da kuma kyakkyautata mai zato da nake yi, wallahi idan shugaba ya ce ya hangi alkhairi ga wannan bawan Allah mu zaɓe shi, wallahi sai mun zaɓe shi. Sai dai idan ba mu da ƙuri'ar da za mu zaɓe shi a gurin, sai mu kira a zaɓe sa. Wannan ita ce magana ta gaskiya. To amma wannan kira babu shi, babu asalinsa. Shugaba bai wannan kira ba, Malam Kabir Gombe bai wannan kira ba. To a ina kuke samo labarbaru kawai don kun ga hotuna? Karewarta, lokacin da Malam Kabiru Gombe za a sa hoto a shafin shi, a jikin hoton Malam Professor Isa Ali Pantami hafizahullah sai da aka yi wani rubutu, kuma hoton ne a sama, sauran duk suna ƙasa. Hoto ne na mahalatta taro. Shin wannan Jamilu ya halarci taron ko bai taro ba? Ya halatta. Abin mu gode mai ne, mu yaba mai, an gayyace shi taro ya zo, ya girmama shugabanmu, wanda Malam Isa Ali Pantami kan namu ne, babu yankan shakku. Kowa ya san namu ne, shi na gida ne, ko ba a tura mai invitation ba, shi ma mai gayyata ne. To dan Allah ina kira da ahlus sunna da kuma musulman wannan ƙasa, kar mu ke amfani da abin da ba haka ba muna yada propaganda. Ƙur'ani ya yi hani akan kawai ka ji magana kawai sai ka ɗauka ka zauna a kai. Idan mutum ya kawo ma labari ya ce, a wani ai Izala na ƙoƙarin yin kaza, sai ka ce kawo min kaset ɗin, kawo min bidiyon magani. Ya yi wallazina amanu in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Malaman tafsiri suka ce fatasabbatu, ka tabbatar, an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimina. Wallahi duk wanda ya gina rayuwar shi akan zato, wallahi ya lalata rayuwar shi. Bakan ba ma guje ko to ya lalata rayuwar shi, ta taɓe, ya tashi aiki. Yau duk wanda yake da kaset ko wani bidiyo da wani daga cikin ƙungiyar Izala muka fito muka ayyana cewa a yi wai Jamilu akan Malam Isa Ali Pantami, to ya fito da wannan kaset ɗin na Malam Kabiru Gombe ko na shugaba. Ba mu ce Jamilu ba ɗan takara ba ne, ko bai cancanci takarar gwamna ba, ko in ya zama gwamna ba zai adalci ba, ban faɗi ba. Amma kawo mana bidiyon da shugabanni suka fifita. Ni dan nan na hira da 'yan jarida, an tambaye ni akan Malam Isa Ali Pantami, na ga quality san shi. Aka tambaye ni akan Jamilu, ban je hirar ba sai da na yi tambaya, na yi bincike.
Na faɗi abubuwan da ya na alkhairi, ban zage shi ba, ban mai shari ba. To wannan ba wani sabon abu ba ne. Yau da Najeriya ce muke da opposition irin yacce take a Gombe, wallahi da ba wannan magana ake ba. Allah muna roƙonka, Allah ka tabbatar mana da zaman lafiya a wannan ƙasa. Ya Allah, ka zaɓa mana shugabanni na gari. Allah ya ba mu ikon kame bakunanmu daga faɗin abin da ba haka yake ba. Allah ya sa mu gama lafiya.